تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mara iyaka bisa haɗuwanmu a wannan masallaci karo na 16, ma'ana shekara 16 a jere, don ci gaba da gabatar da wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan jiha ta Gombe. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a rayuwarmu, ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka rasu daga wannan shekara zuwa yanzu, muna roƙon Allah ya musu rahama. Mu da muka kawo wannan lokaci, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙarin tsawon ranmu ya zama alkhairi a gare mu duniya da lahira. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawar cikawa da kyakkyawar makoma. Za mu fara daga Suratul Mujadala ko Suratul Mujadila. An karanta shi Suratul Mujadala, min jadala yujadilu mujadalatan. Mujadil ismu fa'il, mujadal masdar ismu maf'ul. Suratul Mujadala ko Mujadila, wacce take tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A jere wannan sura ita ce sura ta 58 daga farkon Alƙur'ani, kuma tana da ayoyi guda 22, tana da kalmomi 473, tana da huruffa 1792, kamar da zuwa cikin tafsirul Qur'ani lil Qur'an. Wannan sura ta bambanta da sauran surori na Alƙur'ani, domin kowace aya daga cikin ayoyinta 22 sai da sunan Allahu ya zo a ciki. Babu wata sura kuma Alƙur'ani mai irin wannan, ita kaɗai ce kowace aya idan ka karanta za ka ga sunan Allah subhanahu wa ta'ala ya fito a cikinta. Sannan wannan sura tana da maudu'ai da dama da take karantarwa. Daga ciki akwai bayanin hukunce-hukuncen shari'a wanda ya haɗa da magana akan zihari da kuma kafarar wanda ya yi zihari ɗin. Sannan ta yi magana akan hukuncin ganawa da mitin da tattaunawa da mutane suke a tsakaninsu. Sannan sura ta yi magana akan ladabin gurin zama da yadda ya kamata alaƙa ta zamantakewa ta yau da gobe ta kasance. Sannan wannan sura ta yi magana akan gabatar da sadaka kafin ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan sura ta yi magana akan hukuncin munafukai da sakamakonsu a duniya da lahira. Sannan wannan sura ta yi magana akan soyayya da ƙauna, gawa ya kamata mutum ya nuna soyayyarsa da goyon bayansa da ƙaunarsa da sassaucinsa. Kamar da zuwa cikin at-tafsirul munir fil aqidati wash shari'ati wal manhaji. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe mana wannan sura da wata ƙissa da ta faru akan wani sahabi na manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama mutumin Madina, da matarsa ita ma mutuniyar Madina. Wani abu ya faru wanda tun a zamanin jahiliya ake aiwatar da shi, shine zihari. Wannan matsala ta zihari kamar yadda za mu yi bayaninta, sai wannan sahabi wa matarsa wannan abin da ake kira zihar, wanda sunansa Ausu bin Samit, ita kuma sunanta Khawlatu bintu Tha'laba. Abin da ya faru, ya shigo cikin gida, sai wata tattaunawa tsakaninsa da matar tasa ta faru, sai ta fusata shi. Kun san tattaunawa tsakanin mace da namiji, wata rana akan samu fahimtar juna, wata rana mijin ya fushi, wata ran matar ta fushi, wata ran duk su fushi, wata ran kuma dukkansu ba su fushi ba. To sai ta fusata shi, da ta fusata shi, shi kuma sai ya ce mata, anti alayya ka zahari ummi, ke daga yau dangane gare ni kin zamo kamar gadon bayan babata. To a ƙa'ida idan mutum ya gaya wa matarsa haka, to babu kome tsakaninsu, rabuwa ta zo ta dindindin ta har abada. Kamar yadda mahaifiyarsa haramun ce a gare shi dindindin har abada, to wanda ya gaya wa matarsa haka ma a zamanin jahiliya sun rabu kenan har abada. To bayan ya gaya mata wannan sai kuma ya fita waje. Bayan ya fita ya je majalisa ya zauna ɗan lokaci, sai ya dawo cikin gida, kuma sai ya zo yana yunƙurin zai taɓa ta. Ita kuma ta ce, a'a, ai ka riga ka gaya min irin abin da in mutum ya gaya wa matarsa to sun rabu kenan. Ya yi yunƙuri ya je mata da ƙarfi, ita kuma ta ƙiyarda. To tun da shi tsoho ne, ita kuma da ragowar ƙwarinta, sai ta yi yunƙuri ta hankaɗe shi, ta ture shi. Ta fito ta shiga maƙota, ta ɗauki mayafi, sai ta doso gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo ta shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce, ya Rasulallah, mijina Ausu bin Samit ya yi min zihari, ma'ana ya gaya min kalmar da in an gaya wa mace to sun rabu kenan da mijinta. Kuma ya Rasulallah, ya ƙara min da ƙuruciya, ya zazzage duk abin da ke cikina, ma'ana na haihu, na haihu har na gaji da haihuwa. Sannan kuma idan na fita yanzu na tafi gida na ban masa ‘ya'yan, to za su tozarta domin ba mai kula da su. Idan kuma na ɗauke su na taho da su gurina, to za su ji yunwa domin da ba ni da halin da zan iya riƙe su. Wannan shine babban matsala idan rabuwa ta faru tsakanin mutum da matarsa akwai ‘ya'ya. Idan ka bar su a hannunta, ba za ta iya riƙe su ba. Idan ka bar su a hannunka, ba za ka iya riƙe su ba, domin suna buƙatar uwarsu, suna buƙatar ubansu. Akwai abin da uwarsu ce kaɗai za ta iya musu, ubansu ba zai iya ba. Akwai abin da ubansu ne kaɗai zai iya musu, uwarsu ba za ta iya ba. To in dai an rabu, duk arzikin mutum da wadatarsa da iliminsa da sarautarsa da mulkinsa, mutuƙar ya rabu da matarsa da ‘ya'ya, to in ta bar masa ‘ya'yan akwai abin da ba zai iya musu ba. Haka nan ta kwashe su ta tafi da su, suna riƙe a hannunta, akwai abin da ba za ta iya musu ba, komai wadatarta, komai arzikinta, komai nutsuwar da ta samu. Don haka shi yasa idan an samu zuriya, an samu ‘ya'ya, to a yi ta haƙuri ana kau da kai, a yi ta haƙuri ana juriya. Kun ga wannan mata ta ce in na bar su a gidansa to za su tozarta, idan na taho da su gurina kuma ba zan iya riƙe su ba, za su ji yunwa. Wanda wannan shine abin da yake faruwa ga duk ɗan da ya samu kansa mahaifiyarsa da mahaifinsa sun rabu. Idan ka tafi gidan babanka, watakila ya auro wata, In ka tafi gidan babarka, watakila ta auri wani, to sunanka a wajen wanda ya auri babarka agola. Kai daga jin sunan ka san ba shi da daɗi, agola. Kai ko daga sa maka agola ka san ba za a maka riƙon da ya kamata ba. Kalman agola wani watsi aka yi da kai da agola, haji ba daɗi. Saboda haka ka san ba za a riƙe ka yadda ya kamata ba. Idan kuma ka je wajen wacce babanka ya aura, sunanka ɗan kishiya, sunanka ɗan kishiya. Saboda haka a nan ma da wuya ka samu cikakken miya, ka samu cikakken tuwo, ka samu cikakken kulawa, ta kare ka a wajen babanka in ya fushi, in kai masa ba daidai ba ta bashi haƙuri. Ba dole ba ne, ana samun 'yan kaɗan a cikin mata waɗanda suke riƙe 'ya'yan abokan zamansu kamar 'ya'yansu. Kuma akan samu wani ya auri mace ya riƙe ta da 'ya'yanta, ya mayar da 'ya'yan nata kamar shi ya haife su, amma fa kaɗan ne masu yin haka, kaɗan ne. In an samu biyar, to sai an samu 1000 waɗanda kuma ba sa yin haka. To da haka shi yasa Khawlatu ta garzayo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin wancan hukunci ko waccan ƙa'ida da ake aiwatarwa a zamanin jahiliya ya zama musulunci ya canza wannan hukuncin, saboda ta samu damar zama da mijinta. To lokacin da ta zo ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana karanto masa abin da ya faru, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba ta amsa da cewa kin riga kin haramta a gare shi, don ba a saukan min da wani hukunci ba game da hukuncin wanda yawa matarsa zihari. Ita kuma tana cewa ya Rasulallah, a duba lamarina, shi na kun da farko ma dai shi tsoho ne, ba zai iya riƙe kansa ba, ba zai iya kula da kansa ba. Sannan ga 'ya'ya, ga shi mun daɗe, ga shi ɗan amina ne, ma'ana akwai alaƙoƙi da yawa na shaƙuwa tsakaninsu da mijinta. Wannan kalma ya kamata musulunci ya kawo hukunci sabo a kanta domin ta samu sauƙin mu'amala da mijinta. To hukuncin dama a zamanin jahiliya rabuwa ce ta dindindin, domin ka ɗauko abin da ya halatta a gare ka shine matarka, ka ɗauko abin da ya haramta a gare shi shine babarka, ka haɗa su ka ce wannan kamar wannan take. An samu mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi da wajahar shabahi. Ma'ana ka ce babarka ko matarka gadon bayanta kamar na babarka ne, wanda ya halatta gadon bayan matarka a gare ka, ya haramta gadon bayar babarka a gare ka, kamar yadda gadon bayan babarka ya haramta a gare ka har abada, sai kuma ka kamanta da matarka. Kana nufin yadda ba zan je wa mahaifiyata ba har abada, ke ma ba zan je miki ba har abada. To tunda an faɗi wannan hukuncin haka yake tafiya, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sabon hukunci, ya tausaya wa wannan mata, ya tausaya wa wannan mai iyali, ya tausaya wa wannan gida, ya tausaya wa waɗannan yara da za su tozarta. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sabon hukunci akan wannan mas'ala wacce ake kiranta mas'alatu zihar. Allah ya ce qad sami Allahu. Kalman qad mun faɗa a harshen Larabci ba ta fita daga ma'anoni guda biyar. In dai kaga qad, to za ka ga abin da ke biyo bayan ta fi'ili ne. Sannan fi'ilin nan guda biyu ne, imma madin wa imma mudare. Iya abin da take biyowa kenan. To wannan qad tana ɗaukan ma'anoni guda biyar. Takan zo da ma'anan yawaita abu, littaksir. Takan zo da ma'anan karanta abu, at-taqlil. Takan zo da ma'anan at-tawaqqu, abin da ake fata ko ake tunanin zai zo ko ya kusa. Takan zo littahqiq, wato abin da yake ya riga ya tabbata ya zama dahir tabbatacce. Takan zo da ma'anar taqrib, abin da ya zama dab saura kiris ya faru, kamar da ake cewa qad qamat as-salatu, qad qamatis salatu, as-salatu qad qamat. An yi amfani da fi'ilin madin, amma lokacin ai ba a shiga sallah ba, ana nufin saura kiris a shiga sallah. Shi yasa ba wasu yake cewa an tada iqama, ma'ana kiris ya rage a shiga sallah. To sai Allah ya ce qad, a nan ma'anarta daga cikin ma'anonin nan guda biyar shine tabbas, haƙiƙa, dahir, lalle, sami Allahu, Allah ya ji. Wannan tattaunawa da ta gudana tsakanin wannan mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce na ji.
Qad sami Allahu. Allah ya fito da sunansa ƙarara, wanda ke nuna mana ji siffa ce ta Allah. Allah yana ji, Allah yana gani. To Allah ya ce qad sami Allah. Allah ya ji ƙaunar lati, faɗar wannan mata ko maganar wannan mata ko kai ƙarar wannan mata. Allah ya ji allati tujadiluka, wacce take tattaunawa da kai. Asalin mujadala yana nufin jayayya, ka faɗa in faɗa, in faɗa ya faɗa, ta faɗa ya faɗa, su faɗa mu faɗa. Shine asalin mujadala, jidali. Shi yasa ake cewa fala jidala wala jidala fil Hajj, babu ja in ja aikin haji. Duk da jidali ya zo shine ana faɗa maka kana mayarwa, a ce ka ce, min jadala yujadilu mujadalatan wa jidalan. Jidal, a ce wani ya fiye jidali. Kusan kalmar ma Bahaushe ya hausantar da ita, yana cewa wani ya fiye me jidali, kai ɗan jidali ne, ma'ana ka fiye ja in ja, ana gaya ma kana musawa, kai mai musu ne. Mai musu shine wanda za ka faɗa ba zai ce na'am ba, ya ce shi ma ka faɗa ya faɗa, ta faɗa ya faɗa. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce ma wannan mata, ai ni abin da na sani kin haramta a gare shi. Ita kuma tana cewa a duba, yana cewa ga yadda za a yi, tana ga yadda za a yi. Saboda tana ga tun da wancan hukuncin tun a zamanin jahiliya ake yin sa, ya kamata a ce musulunci ya zo da sassauci ko canji, kamar yadda hukunce-hukunce da dama, kamar yadda da a zamanin jahiliya idan mace mijinta ya rasu takan yi wata 4 da kwana, takan yi kai shekara guda tana yin wato takaba. Shine Allah ta'ala ya sassauta wa mata zuwa wata 4 da kwana 10. Kaga kenan ana iya canza abu ko a ƙara shi ko a rage shi. Wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Sai ya ce wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10.
يتربصن 4 أشهر وعشرة.
Can kuma mata'an ila al-hauli, al-haul yana nufin shekara. Sai aka sassauta musu zuwa wata 4 da kwana 10. Da haka ne ita wannan mata Khawlatu bintu Tha'laba take fatan a canza ko a rage mata wannan hukunci wanda yana nufin ba ita ba mijinta a baya. To shine Allah ta'ala ya ce qad haqiqa sami Allahu, Allah ya ji ƙaular lati, faɗar wannan tujadiluka da take tattaunawa da kai, fi zaujiha, cikin al'amarin mijinta Ausu bin Samit. Menene mafita game da abin da ya faru tsakaninta da mijinta na waccan kalma da ya gaya mata? Wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara zuwa ga Allah, ma'ana tana neman Allah ya kawo mata ɗauki, ya kawo mata mafita kada su rabu da mijinta. Kun ga irin matan da ake so kenan. Matar da na farko tana son Allah da manzansa, kuma ta fahimci shari'ar musulunci, domin da ba don haka ba sai ta yi shiru, kamar yadda shi mijin ya san hukuncin wannan kalma in mutum ya faɗe ta matarsa ta haramta a gare shi har abada. Amma duk da haka sai ya zagayo ta baya kuma yana so ya zo ya zauke mata. Kun ga da sai ta shiru kawai ta yarda, amma tunda ta san ƙa'ida ne da hukunci ba za ta yarda a karya waccan doka ba, shi yasa ta gangaro wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin a yi mata hukunci. To Allah ta'ala ya ji ƙararta, ya ji abin da yake damunta, ya ji mas'alarta, ya ji abin da take so. To shine Allah ya ce wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara, ai wa tashku, tana kai ƙara ila Allah zuwa ga Allah. Sai Allah ta'ala ce wallahu yasma'u tahawurakuma, kuma lalle Allah yana jin tattaunawarku, me take faɗa me kake mayar mata, shi ake kira muhawara. Me bambanci tsakanin mujadala da muhawara? Muhawara dai tattaunawa, mujadala kuma jayayya. In aka ce mujadala, kana ja ana ja, ana faɗa kana faɗar akasinsa. Amma an ce hiwar, muna tattaunawa, in faɗi magana ka ɗora, ko in yi bayani ka ƙara, ko in tsuke ka buɗe, ko in buɗe ka tsuke, ko in yalwata ka ƙara. Haka dai tattaunawa ta ilimi ita ake kira muhawara. Da haka muhawara za ka ga ba rigima a cikinta, ba matsala a cikinta. Shi sa Allah ce wala tujadil an lazina yaktanuna anfusahum wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan.
يختانون أنفسهم.
Mafi yawa inda mujadala ta zo zaka ga wajen zargi ne, amma wajen muhawara zaka ga waje ne da aka gamsu da shi cewa tattaunawa ce ta ilimi, ta nutsuwa, ta hankali, ta tunani, ta lissafi, ta neman fa'ida, ta alkhairi, ta fito da matsalar da kowa zai amfana. To shi yasa Allah sai ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Tan ya ce tujadiluka, tana jayayya da kai, nan sai ya ce wallahu yasma'u, Allah yana jin tahawurakuma. Qad sami Allah, Allah ya ji maganarta, nan kuma yasma'u tahawurakuma, tattaunawarku Allah ya ji. Shine Nana Isa take cewa tsarki ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci dukkan ji. Tace lokacin da wannan mata ta zauna a jikin dokin ƙofa tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata magana, ni da nake kusa da ita ba ma na jin me take cewa, amma Allah subhanahu wataala ya jiyo har ya saukar da hukunci. Tace to tsarki ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci dukkan ji. Ma'ana nan da nan Allah ta'ala take cewa tabarakallazi wasi'a sam'uhul aswat. Tace tsarki ya tabbata ga Allah, albarkarsa ta yawaita, wanda jinsa ya yalwaci dukkan saututtuka ga baki ɗaya. Tace walaqad ja'atil mujadilatu, wannan mai jayayya ta zo, fa kallamat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ana fi janibil baiti, ni ina nan a gefen ɗakin, asma'u kalamaha wa yakhfa alayya ba'dahu, ina jin wani abun, wani abun bana jin me take cewa. Wa hiya tashtaki zawjaha, tana kai ƙarar abin da ya faru tsakaninta da mijinta. Wa taqulu ya Rasulallah abla shababi wa nasartu lahu batani. Tace ya Rasulallah, ya riga ya ƙara min da ƙuruciyata, kuma na zazzage masa duk abin da ke cikin cikina, hatta iza kabira sinni, sai da shekaruna suka yi nisa na fara tsufa, wanqata a waladi, haihuwata ta ƙare, na gama haihuwa. Zahara minni, sai ce mun kuma wai yanzu ya yi min zihari. Allahumma inni ashku ilaika, ta ce ya Allah ina kai ƙara gare ka, ka saukar da wani abu na hukunci domin ka fitar da ni daga wannan matsala. Allah mai tausayi, Allah mai rahama, Allah mai kirki, Allah mai jin ƙai, Allah bai batta ta tashi da wannan ɓacin ran, da wannan baƙin cikin, da wannan damuwar ba, sai nan take Jibril ya sauka. Aka ba da amsar wannan hali da take ciki. To shine Allah ta'ala ce inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala sami'un, mai ji ne kuma yana ji ɗin, basirun mai gani ne kuma yana ganin, ma'ana sunansa mai gani kuma yana ganin, sunansa mai ji kuma yana jin, kuma jin Allah ba irin jin mutane ba ne, ganin Allah ba irin ganin mutane ba ne, subhanahu wa ta'ala. Da haka sunan ji ya tabbata ga Allah, kalmar ji ta tabbata ga Allah, kalmar gani ta tabbata ga Allah, kuma ganin ma ya tabbata ga Allah. Sai dai da ganin Allah da kasancewarsa mai gani, da jin Allah da kasancewarsa mai ji bai yi kama ba ko kusa ko nesa da irin jin sauran halittunsa subhanahu wa ta'ala. To shine Allah ta'ala ya ce inna Allah sami'un basir, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai ji ne kuma mai gani ne, ma'ana ya ji wannan abin da ke faruwa kuma ya gani. Kalman Allah yana ji yana gani akwai kwaɗaitarwa a ciki, akwai tsoron. Idan an ce Allah ya ji, ma'ana kai da kake yin daidai Allah ya ji ka, ka ci gaba da yi. Kai da kake ba daidai ba, to fa Allah yana jin ka, ka gyara. Sannan kai da kake daidai Allah yana ganin ka, ka ƙara. Kai da kake ba daidai ba Allah yana ganin ka, ka rage. Shine Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar kana ganinsa. In kai baka ganinsa saboda bai daka gan shi ba, to shi fa yana ganin ka. Ka ƙudirce wannan a ranka, zai sa ka ƙara in abin kirki kake, kuma ka rage idan abin tsiya kake yi. Na'am.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
وإن الله لعفو غفور.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, allazina yuzahiruna minkum, waɗanda suke yi wa matansu zihari, minkum, daga cikinku ku da kuke sauraron Alƙur'ani, daga cikinku ku da kuka mai da wannan abin al'ada, musamman Larabawa. Mu ana irin wannan amma ba a damu da hukuncinsa ba. Mutum sai ya kalli matarsa ya ce masa babata, ita ma ta ce babana. Ana faɗan wannan amma ba a damu da me yake biyo bayan haka ban an faɗa. To wannan shine abin da ake yi na zihari, wanda muka ce wato asalin zaharu yana nufin baya, wanda kishiyansa shine albatanu, ciki. Duk abin da yake da ciki yake da baya shine ake nufin zaharu, kishiyansa batanu. To zahara da ake cewa ala wazani fa'ala, saboda wani abu ne ya gudana tsakanin wata da wani. Shi suke cewa zahara yuzahiru muzaharatan wa zihar. Muzihar wato mutum ya kamanta gadon bayan mahaifiyarsa ko gadon bayan matarsa da na mahaifiyarsa. Saboda haka sharaɗin wannan zihari ɗin sai an samu abubuwa guda uku. Na farko almushabbahu, wanda za a kamanta ɗin. Na biyu almushabbahu bihi, wanda za a kamanta da shi. Sannan wajahu shabahi, fuskar yadda za a kamanta su ɗin. Ko da fuskar bata fito ba, in dai an samu adatu tashbihi, an samu wajahu shabahi, an samu almushabba, ko ba a samu wajahu shabahi ba, to wannan hukuncin ya hau kan mutum. Almushabbahu ita ce wato ita kanta uwa ɗin. Almushabbahu bihi ita ce matar. Sai adatu tashbihi ɗin anti alayya ka zahari ummi. In mutum ya gaya matarsa haka, anti alayya ka zahari ummi, to an samu mushabba, an samu mushabbahun bihi, an samu adatu tashbihi. Yace ke gadon bayanki kamar gadon bayan babata ne. To kaga ya kamanta bayan matarsa da bayan babarsa, ya kamanta tsakanin halal da haram. Haram a gare shi babarsa, halal a gare shi matarsa. Saboda tsabar surutu da rashin sanin ƙa'ida ta magana ake wannan taɓargazar. To Allah saboda ya kare mutuncin uwa, ya kare matsayin mata, ya kuma kiyaye mana bakunanmu da taɓargaza da katobara da sakin baki, Allah ya saukar da wannan hukuncin ya hana. Shi yasa malamai suka ce wannan shine sharuɗan samun wannan wato zihari ɗin. A samu wanda aka kamanta da wanda aka kamanta da shi da kuma amfanin abin da aka kamanta shine adatu tashbihi. To yana da rukunai kuma guda huɗu. Rukunin farko shine almuzahir, shi mijin kenan wanda zai yi zihari ɗin. Akwai almuzaharu minha, wacce za a yi ziharin da ita. Akwai kuma sigatu zihari, sigar da za a yi amfani da ita ɗin wajen kamantawar. Ala kuma almuzaharu minha, wacce za a kamanta ta da ita ɗin. Ma'ana dole sai an samu shi mijin, an samu ita matar, an samu ita uwar, an samu sigar da aka yi amfani da ita wajen kamantawar. Kenan mai laifin mutum ɗaya ne, shine mijin. Mijin shine mai laifin. Saboda haka da ya ɗauko babarsa, ita ce rukuni na biyu, ya kamanta ta da matarsa shine rukuni na uku, kamantawa kuma shine rukuni na huɗu. Kun ga mai kamantawa, wanda aka kamanta ta da wacce aka kamanta ta da ita, da kuma fuskar da aka kamanta ta ɗin da ita. Sannan kamantawar yana da fuskoki guda huɗu. Akwai kamanta duka da duka, kamar ya ce anti alayya ka ummi, bai sa zahar ɗin ba, da ke da babata a guri na ɗaya ne. To idan ya ce ke da babata a guri na duka ɗaya ne, ma'ana ya ɗauki uwar sukutum, ya ɗauki matar sukutum ya kamanta su. To wannan shi ne siga ta farko na yin zihari. Siga ta biyu kuma ice anti alayya ka zahari ummi, ke wato bayanki kamar bayan babata, ko ke kamar bayan babata ce. Anti alayya, bai ce zahariki ka zahari ummi ba, nan ya kamanta matar duka amma kuma da gadon bayan babarsa, ma'ana ya kamanta duka da shashi, mata ita dukanta ya ɗauko, ita kuma babata sai ya ɗauko wani shashi nata shine gadon bayanta. Kaga ya amfani da duka ta ɓangaren matan, ya amfani da shashi ta ɓangaren uwar.
Sannan zai iya a siga ta uku ya yi amfani da shashi daga ɓangaren matar, shashi daga ɓangaren uwar. Kamar ya ce zaharuki alayya ka zahari ummi, gadon bayanki a gare ni kamar gadon bayan babata, ko bakinki a gare ni kamar bakin babata, ko hancinki a gare ni kamar hancin babata, ko kunnenki a gare ni kamar kunnen babata, ko ɗan yatsanki a gare ni kamar ɗan yatsan babata. So da haka ya kamanta shashin matar da shashin uwar, a nan ma zihari ya tabbata. Sannan zai iya ɗauko kuma duka na uwar ya ɗauko shashi na matar, kamar ya ce ɗan yatsanki a gare ni kamar babata. Kaga a nan ya ɗauko shashin matar, wanda ko ina a jikin matarka halal ne ka yi mu'amala da matarka in ba a hali biyu ba, lokacin da matar mutum take jinin al'ada da kuma saduwa da ita ta dubura. Wanda ya sadu da matarsa ta dubura, Allah ya tsine masa albarka. Wanda ya sadu da matarsa tana jinin al'ada ya aikata wata gagarumar katobara, saboda ya keta aya ɗaya daga cikin ayoyi 6,014 na Alƙur'ani. Ita ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Saboda haka kafara sama bayan ya tuba ya daina, sai kuma ya yi kafara ta hanyar fitar da kuɗi wanda ƙimarsu ya kai kusan 40,000, shine dinar au nisfu dinar, domin dinari 20 canjinsa yanzu ya kai 800,000. Tuka kowanne ya tashi kusan akan nawa kenan? Akan 40,000. Saboda haka sai ya bayar da sadaka ta 40,000, sannan kuma ya nemi gafarar Allah bisa wannan katobara da ya yi na jiwa matarsa. To shi yasa kaga kenan kamanta wani shashi na matar mutum da mahaifiyarsa yake da taɓargaza mai girma. To ba mahaifiya ba, sai malamai suka shigo da dukkan wata mata da ta haramta mutum ya aure ta, wanda ya haɗa da wanda Allah ta'ala ya faɗa, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima. To idan mutum ya ɗauko mata 24 ne wanda suka haramta mutum ya aura, akwai bakwai na nasaba, akwai bakwai na shan nono, akwai huɗu na surukuta, akwai kuma uku waɗanda su haɗa su ne ba a yi. Kamar mutum ya auro mace ya haɗa ta da ƙanwar babata ko ƙanwar babanta ko yatta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko ƙanwarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, mutum ba zai haɗa su aure ba. Amma in ka rabu da mace ta gama idda, za ka iya auro ƙanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya da babanta ko uba ɗaya da babanta ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta. Haka in ka saki mace ta gama idda, za ka iya auro ƙanwar babata ko yar babata wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Wasu malama suna ga ba sai ta gama idda ba, amma dai ta gama iddan, domin lokacin da mace take idda a matsayin matarka take, su kuma haɗa su ne ba a yi. Saɓanin wata ce daban za ka auro ka saki mace, in dai ba matanka huɗu ba ne, to ba za a ce sai ta gama idda za ka yi aure ba, amma ita dan kar su haɗu a cikin igiya ɗaya. To waɗannan duk in ka kamanta su da ka, to su ma duk sun shiga cikin wannan zihari ɗin, in ji wasu malamai. Wasu kuma suka kafe akan cewa a'a, sai uwa da baba da kaka kenan da kakar kaka, sai kuma ya da jika da tattaɓa kunne da unhunhun har zuwa ƙasa, sai ‘yar uwarka wacce kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, haka ‘yar ɗan uwanka da kuke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. To waɗannan duka in ka kamanta su, su ma hukuncinsu ɗaya da uwa. Ma'ana tunda dalilin da ya sa aka ce wanda ya kamanta matarsa da babarsa ya shiga cikin wannan hukunci, saboda uwar ta haramta, to duk wani wanda ya haramta ƙiyasan alaiha shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan hukunci, domin a kare martabar dangi daga irin wannan taɓargaza. To wata ran akan samu ka auro mace Sai su kama da mahaifiyarka. Ya za ka yi? Kamar su ɗaya. Kagan ka ce ka amma fa kamar ku ɗaya da babata. Mutum ya shiga cikin wannan hukunci? Malamai suka ce bai shiga ba, domin abin gashi a fili. Ko kuma ya zama kanta daga kanta nan sama zuwa sama ta yi kama da ba mutum, sai ya ce kanki kamar kan babata. Ko ya ce haskenki ko farinki kamar farin babata. Suka ce in dai haka ne a zahiri bai shiga cikin wannan hukuncin ba. To sannan idan mutum ya ce wa mace ke ɗin nan kamar babata, gadon bayanki kamar babata, ya yi zihari sai kuma ya sake ta, shin zai yi wannan kafara ko ba zai yi ba? Malamai suka ce a ba zai yi ba, amma ko shekara nawa ta yi a wani gidan ta fito, duk sanar da zai sake aurenta sai ya yi wannan kafara. In dai zai daɗe ta sai ya yi kafara. Ko kuma kafaran sai ce ke anti alayya ka zaharu ummi fi shahar Ramadan, ke gadon bayanki kamar na babata ne amma a iya watan Ramadan. To kenan yana nufin ba zai je mata a watan Ramadan ba. To wasu malamai suka ce idan Ramadan ya wuce shi kenan wannan ba sai ya yi kafara ba, amma in yana so ya je mata a Ramadan dole sai ya yi wannan kafara da za a bayani a gaba. Wannan shi ake kira azharul muwaqqat. Akwai azharul mu'allaq ila shay'in mustaqbal. Mutum zai iya cewa idan ranar sallah ta zo anti alayya ka zahar ummi, kaga ya allaka shi da wani shay'un mustaqbal, wani abu da zai zo a gaba. Ko kuma ya allaka shi a wani shay'un munajjas, ya ce ke a yau ka zahar ummi. To a wajen Imamu Malik duk yadda ka faɗa dai sai ka yi kafara. Kuma shi yana ga kowane zihari kai da kowace irin siga kai to yana iya zama wannan. Sannan akwai zihari na kinaya, akwai zihari kuma wanda ake kiransa sarihi, kamar yadda saki ma akwai kina'i, akwai saki na sarihi. To suka ce shi ma mutum yana iya faɗan wata kalma da za a iya gane cewa yana ƙoƙari ko yana yunƙurin ko yana so ya kamanta wani shashi na mahaifiyarsa da shashi na matarsa. Abin da ya kamata dai, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya yarda da Allah da ranar lahira, in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Da haka mu san hukuncin wannan saboda mu san me muke faɗa. Shi yasa Allah ya ce allazina, waɗanda yuzahiruna suke yin zihari, minkum daga cikin ku, ku masu sauraron Alƙur'ani, min nisa'ihim daga matansu, matarka ta aure. Imam Malik ya ce har baiwa mata shiga. Duk da wasu malamai suna ga an ce nisa'ihim banda baiwa. Yace ko baiwarka ce kace manta anti alayya ka zahari ummi, wannan kafara ta hau kanka. Amma sauran malamai suka ce tunda an ce min nisa'ihim, suka ce to ai ba a ce min zaujatihim ba. Tunda an ce nisa'ihim, Imam Malik ya ce da bayinsu da matansu na aure sun shiga. Kuma dama su biyu ne Allah ya halatta maka a duniya. Yace wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Duk wata hanya da zaka bi don ka biya wa kanka sha'awa, Allah ya ce na toshe ta, na kulle ta, sai hanya biyu kawai. Duk wanda aka gan shi yana biya wa kansa sha'awa ba ta hanyoyin nan guda biyu ba, to wannan fa'ula'ika humul aduna, a wajen Allah su ne ‘yan ta'adda. In kana so kai list ɗin ‘yan ta'adda, to ka sa sunayen waɗannan. Famanibtaga wara'a zalika fa'ula'ika humul aduna. Da ka hanyoyi biyar waɗanda ake kiransu aljara'imul jinsiyya, mugayen laifuffuka da mutum yake dan ya biya wa kansa sha'awa, kamar neman maza liwat, kamar mace na neman mace sihak, kamar mace ta hanyar zina, wato babu aure zina, ko kuma abin da ake kira abin nan wato jin daɗi da hannu, al-istimna. Al-istimna amfani da wata gaɓarka ko wani shashi na jikinka domin ka fitarwa da kanka mani, shi ake kira al-istimna, ma'ana neman fitar mani shine al-istimna, ma'khuzun min al-mani, sai aka ce istimna, ma'ana neman mani ya fita ta hanyar amfani da wata gaɓarka ko wani shashi na jikinka ka fitar. To shi ma wannan jara'im ne jinsiya. Akwai neman dabba, mutum ya nemi dabba, shi ma jara'im ne jinsiya, wanda duk waɗannan hukunce-hukunce shari'a ta zo da su. Sannan akwai kuma amfani da wasu abubuwa waɗanda suke abin nan ya tsana ce, wani abu ne za a yi mai gama da na mace ko mai kama da namiji, wani ya amfani da shi, wanda an ce a wata ƙasa har akwai kamfanin da suke ƙera irin waɗannan kayayyakin. To duk waɗannan suna cikin aljara'imul jinsiya, ma'ana mugayen laifuffuka waɗanda ake bi domin biyan sha'awa ko kuma yin wata hanya mummuna, wanda in mutum ya saba da ita ya kaɗe ya lalace. Saboda haka Allah ta'ala ya ce Ma hunna ummahatihim, su waɗannan mata ba su ne iyayensu ba, ba su ne iyayenka ba. Wadda ka ce babaka ce ko ta kama da babaka, to ai ba babaka ba ce, don ba ta haife ka ba. Sai Allah ce in ummahatuhum, iyayensu mata ba su zamo ba, illallati waladnahum, illalla'i waladnahum, sai waɗanda suka haife su. Ma'ana wacce ta haife ka shi ta ce babaka. Huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah shi ya fitar da ku cikin mahaifanku. Saboda wacce ta haife ka ita ce babarka. Wallazi akhrajakum min butuni ummahatikum in ummahatuhum illa alla'i waladnahum, babanninsu mata ba su zamo ba face waɗanda suka haife su. To anan ne wata mas'ala ta taso a zamanin nan, shine renan ciki da ake yi a cikin wata, wanda ake kiranta azza'iratul musta'jara. Azza'iratul musta'jara, a ari cikin mace a aje mata ɗa ta haife shi. Wata mata ce ba ta haihuwa, mijinta ma baya haihuwa. Da suka je asibiti sai likita ya ce ai ya gwada sperm ɗin namijin da na matar duk yana lafiya lau. Matsalar daga mahaifan matar ce ba za ta iya riƙe ɗa ba in an saka. Su da sai dai a nemo wata mata wacce take da gaifa, sai a ɗauki wannan sperm ɗin na namijin da wannan na matar sai a saka a cikin ita waccan matar. Shi kuma ɗan sai ya taso ya taso ya taso sai ya girma a cikin waccan, sai a biya ta ladan aje mata
Ɗa a ciki.
A'a, ba ma ɗa ba, renan ɗa, don mani kawai aka saka mata na mace da namiji. To ya renu a mahaifarta ya girma, ta yunƙuri ta sha wahala haihuwa ta haife shi, a kawo kuɗi a bata, ba ɗanta ba ne.
A ɗauki ɗan kenan.
A ɗauki na a tafi a ce sai an jima, sai kuma wani lokaci in mun sake buƙatar ki ma neme ki. To wannan mas'ala da ta taso shine malamai suke tattaunawa meye matsayinta, na farko yinta a hukuncin shari'a, sannan na biyu wace ce uwar a cikin su biyun. Tunda Allah ya ce in ummahatuhum illa alla'i Waladna.
Waladna. Ga amsa nan.
Wacce ta haihu ita ce mai ɗa. To wannan kuma ana cewa kuma Allah ta'ala ya ce me? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Wani gudu ya ce min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Da kuma can da yake cewa yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Shi insan mutum yakhruju yana fita ne min bayni sulbi, sulbin rajul wa tara'ibul mar'ati. Kenan mai asalin manin ita ce mai ɗan, ko wacce ta yunkuri ta haihu. Suna aka shiga tattaunawa, ke da baki da mani kya ce ɗanki ne, ke kuma ke da baki haife shi ba kya ce ɗanki ne, ɗana ne, ɗana ne. To yanzu babarsa biyu kenan, ko ku a sakawa wacce ta haifa, ko ku a sakawa wacce ta bada kuɗi aka aje shi a cikin waccan. To da aka sai aka ci gaba da tattaunawa. Na farko halaccin yin abin wanda malamai sun kawo, aka zo kuma akan ɗan da ake yi na roba, wanda yanzu daga baya ma wasu suna tunanin an ba daina sakawa a cikin wata ɗin. Akwai roba da za a samu wacce take daidai da ɗumi da cikin mace, sai a ɗauko wannan ɗin a haɗa a saka a cikin wannan robar ya girma a cikin robar. Ana iya yin haka ba ma sai an nemi wata an saka a cikinta ba. To wannan ana iya yin sa ta hanya uku, wanda malamai sun ce hanya biyu haramun ne. A ɗauko maniyin wata mata can, a ɗauko namiji can wanda babu aure babu wata alaƙa tsakaninsu, a ɗora a haɗa a samar da ɗa ta wannan hanyar. Malamai sun ce wannan ɗan zina ne, domin an samu haɗuwar mani guda biyu ba ta hanyar aure ba. Ko a ɗauko uwa a ɗauko na ɗa a haɗa, wanda ya zama ɗan haram. A ɗauko maniyin uwa a ɗauko na ɗanta a haɗa a roba a samar da ɗa. Gashi shi bai sadu da uwarsa ba, ita bata sadu da ɗanta ba, amma an ɗebo wani abu nata, an ɗebo wani abu nasa, an haɗa an samar da ɗa. Wannan ɗan haram kenan. Suka ce amma idan maniyin mijin ne da matar wanda akwai aure tsakaninsu, mutum ne da matarsa, kaga akwai aure, to wannan an yi babu laifi. Amma kamar yadda aka dinga yi a Amerika, aka samu murgujejen ƙato kuma mai yayi shekaru ga tsaba ƙarfi, sai mata suke sha'awar a dinga su samu ɗa irinsa. Saboda haka sai su je ya sadu da su, Sai samu ɗa. Da wannan dabarar ta zo, sai aka daina wannan, sai a yi masa allura. Akwai allura da an wa mutum nan take za ga ya kama girgiza, sai ga sperm yana fitowa. So da aka sai a tara a je a yi amfani da shi, ita ma a fito da nata, a fito da nasa, a haɗa a saka a cikin wannan robar, sai kawai ɗa ya ci gaba da reno kamar yana jin a cikin uwarsa yake, har ya girma ya girma ya isa ya kai lokacin da zai zama ya fara kukan jariri, kuma a yanke masa cibiya a fito da shi. Amma fa roba ce, a roba diye wannan abun da haka uwarsa ita ce wannan robar da ya fito daga cikinta. To saboda haka ɗan roba kaga ai shi ba matsala shi tunda bai shiga cikin wata ba, amma dai an san wacce ta fitar da maniyinta aka haɗa wannan ɗa ita ce babarsa. To saboda haka wannan matsala Sheikh Bakar Abu Zaid ya yi littafi mujalladi 2 ya tattauna irin waɗannan matsaloli na zamani masu zurfi waɗanda suke faruwa da kuma irin matsaloli ko amsar da ya bayar a kansu. To shi yasa Allah ta'ala ce wa innahum, haƙiƙa su masu faɗar wannan kalma, la yaquluna munkaran, suna faɗar abin ƙyama, abin tir, abin Allah wadai, abin yan yan yan, min alƙauli, daga faɗan magana, magana da suke faɗa ba ta da muhalli, munkaran ce shar'an wa aqalan wa adatan, wa zura, kuma suna shirga ƙarya. Duk wanda ya kamanta babarsa da matarsa ko babarsa da yarsa ko ƙanwarsa ko wacce ta haramta a gare shi, haramci na dindindin ko haramci na wani lokaci ko haramci na surukuta, haƙiƙa ya yi ƙarya, don bai kamata a yi haka ba. Wa inna Allaha, sai dai lalle Allah subhanahu wa ta'ala la'afuwun, mai afuwa ne ga waɗanda suka yi wannan taɓargaza suka gane kuransu suka gyara, gafurun kuma mai gafara ne tunda ya kawo mafita in an yi hakan ya za a yi. Allah bai ban mu a duhu ba, ya warware mana wannan matsala. Na'am.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke yin zihari ga matansu su kamanta su da iyayensu ko wacce ta haramta a gare su, thumma ya'uduna, sannan kuma daga baya su janye, ma'ana su janye wannan maganar, ya ji a ransa yana so ya koma mu'amala da matarsa, domin idan bai janye ba hukuncin na nan, ko ba zai sadu da matar ba ko shekara 1000 ne suna nan zaune. Sai dai in ta ga ita kuma wata 4 ya wuce, ta kuma ta kai ƙara a rabu da ita. Saboda haka ba shi da ikon saduwa da ita, sai dai ko ya sake ta ko kuma ya kafara, ɗayan biyu ne. Ko ya sake ta, in ya sake ta ba kafara sai ta kama gabanta, ko kuma ya kafara ya ci gaba da mu'amala da matarsa. Shine ma'anan adadin nan, ba su koma cikin abun sake faɗan ba. Don suna cewa wasu sake faɗa sai sun faɗa karo na biyu. A'a, sun mai uduna, sannan su janye abin da suka faɗa, lima ƙalu, izuwa ga abin da suka faɗa. To ga abin da za su yi nan, fatahariru raqabatin, za su ‘yanta baiwa. A nan ba a ce baiwa mumina ko ba mumina ba, yadda kuma a wani gurin Allah ta'ala ya ce fatahariru raqabatin mu'minatin, ku ‘yanta baiwa mumina a wajen kisan kai ko? Haka a wajen rantsuwa ya ce fatahariru raqabatin, ku ‘yanta baiwa. Nan an ce mu'mina, a wajen rantsuwa an ce mumina, fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga ba a ce mumina ba. Haka nan a wajen kisan kai sai Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin. Amma a nan fa tahriru raqabatin, Kenan wannan shi ake kira tafsirul Qur'ani bil Qur'an, hamlul mutlaq alal muqayyad, cewa wancan an yi itlaqin baiwa a nan, ba a ce kala kaza ba, a can an ce mumina. Shin za mu ɗauko imanin waccan baiwa mu ɗora ma wannan cewa ita ma sai ta zama mumina, ko mu bar shi a haka? Fatahariru raqabatin, a mazhaban mu ta Imam Malik ya ce a bar shi baiwa kowace iri aka samu a nan a yanta, tunda Allah can ya ce mumina, nan bai ce mumina ba, ai shi ya san abin da yake nufi da haka ko. Min qabli an yatamassa, kafin su ci gaba da mu'amala ta aure. Almasu a nan yana nufin saduwa, ba wai shafa jikinta ba, wanda a wajen Imam Malik ko niyyar kome yayi sai yayi kafara, niyyar koman ma sai yayi kafara. Wasu malamai kuma suka ce a'a, masu ana yana nufin saduwa, saboda haka idan zai iya matar da ya zihari da ita ya rungume ta, ya yi mata kubula, ya mata kaza, amma ba zai sadu da ita ba. Wasu suka ce a'a, komai ma ba za a yi ba, min qabla an yatamasa, kafin su samu shafefeniya. Shafefeniya shine wato su sadu kenan, tunda Allah ta'ala ya ce aw lamastumun nisaa falam tajidu ma an fatayammamu sa'idan tayyiban. Lamastum a nan yana nufin saduwa, amma aka ce mas tabawa da hannu kenan, lams tabawa, amma mas zai iya ɗaukan saduwa, zai iya ɗaukan mujarradin ka taɓa mace. Ko shine yake cewa man massa hako bi shahawatin aw bi ghairi shahawatin, masul mar'ati bi shahawatin aw bi ghairi shahawatin. Idan mutum ya shafi mata da niyan ya ji daɗi, ya ji daɗin, aka ce me? Alwala ta ware. Idan ya shafe ta dan ya ji daɗi, bai ji daɗin ba, nan ma malamai suka ce alwala ta tashi daga aiki. Idan kuma bai nufin jin daɗin ba, dai taɓa ta sai ji daɗin, suka ce nan ma alwala ta, bai yi nufin jin daɗi ba amma sai ji daɗin, to alwala ta ware. Suka ce amma in bai nufi jin daɗi ba ko bai ji daɗin ba, to a nan ne kawai alwala ta sha. A can ku an sa kulki an buge alwalarsa guda uku. To kun gani shine ma'anan min qabla zalikum tu'azuna bihi, wannan shi ake ja muku kunne da shi, ake muku gargaɗi kada ku dinga keta dokokin Allah. Wallahu bima ta'maluna khabir, lalle Allah yana da cikakken sani akan abin da kuke. Shi cikakken sani ya haɗa abubuwa guda biyar. Ka san abin da ya wuce duka gaba ɗaya, ka san abin da ake ciki gaba ɗaya, ka san abin da zai zo gaba ɗaya, ka san abin da ke fili gaba ɗaya, ka san abin da ke ɓoye gaba ɗaya. To shine ake kira khabir. Ashe babu khabiru sai Allah. Don ka san abin da ke baya amma ɗan ƙanƙani, ka san abin da ke ciki yanzu ɗan ƙanƙani, ba ka san komai a gaba ba, to wannan sanin ka ya zama yana da farko, yana da ƙarshe, kuma yana da iyaka. So da haka Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, Allah yana da cikakken sani dangane ga abin da kuke aikatawa, kuma zai muku hukunci a kansa ranar alkiyama. To nan za mu tsaya saboda akwai bayani ƙarƙashin faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana. Muna karatu kuma ana tafka ruwan sama. Allah subhanahu wataala ya sa wannan, kun san aka yi addu'a lokacin da ake ruwan sama, Allah yana karɓa abin da aka roƙa da abubuwan da aka yi tawassali zuwa gare shi. To muna fata duk bukatunmu na alheri Allah ya biya mana, duk abin da muke neman tsari Allah ya tsare mu. Wannan ƙasa tamu Allah ya mata albarka, fitintunu da rigingimu da tashin hankali da masifu da bala'o'i da ake ciki Allah ya yaye mana. Laifuffukanmu ne muna roƙon Allah ya yafe mana, ya ɗauke mana, ya kuma ba mu mafita kyakkyawa a rayuwarmu ta duniya da lahira.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم.